Ruwa ka faɗa sai a ce a ha ba Alhaji, ai wane ya tada ƙura duk abin da kai. Alhaji, siyasa ce, ba za ka ce ba haka ba, amma abu ina mai tabbatar maka cewa al'ummar Dala sun gamsu da mutumin nan. Ya faje yayi suka ƙara tura shi domin sun tabbatar da cewar jagora ne na fita kunya. Wannan ruwa Aliyu Sani Madakin Gini mutum ne na mutane, jagora ne na fita kunya, yayi abin da dole ne a yabe shi Alhaji. Har a yanzu a majalisa na gaya maka kaf ɗan majalisun Kano babu irinsa. Ga motion Alhaji, ga jika yan jam'iyya Alhaji, ga jika talaka, ga yi wa talakawa aiki a ƙasa Alhaji. Akwai magana ake ai ta Aliyu Sani Madakin Gini Alhaji, ba kowa ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo da wasu abubuwa ne da aka zo gaba tun da ake maganar ban yi magana ba, sai da na ji an zo gabar da nake so in yi magana, sannan na zo na yi maganar. Na ji wasu daga cikin 'yan ahalin Gandujiya suna maganganu cewar su ba su yadda ma da wannan haɗewar consul ba. Dama can ni ban ma yadda da wannan sulhun ba, ban ma gamsu da cewar za a yi shi. Reni ne da rashin kunya ma ta wasu ɗan Gandujiya, ai zai zo ya ce maka wai za a yi sulhu kuma a yi 50-50, saboda ya rena maka hankali, ka gama shan wahala, ko zo su gama azabtar da jihar Kano shekara 8 da wata 8, wai sai ya zo ya dube ka ya ce wai za a yi 50-50, saboda ya rena maka hankali.
To amma ba kun kashe suna ganin cewar gidansu za ku zo, shi yasa suke wannan kirari na cewar ai raba daidai ba.
To ai ko shi gogon nasu kantoman jam'iyya, tun da shi ne kantoma, ai reni ne da rena gwamnati yasa ya zo kwararo tasha yana kirarin wai gwamna mai ci, mutumin da yake da ciya, yake da 'yan majalisun tarayya, yake da 'yan majalisun jiha da sanatoci, ya zo kwararo wai yana kira saboda rena gwamnati ma shi ya mata cewa shi gwamna ne, wani takalmi sa ya amfani da shi wai yake kira da gwamnati wai ta zo, bayan ma ya ce ta zo din ya kira jam'iyyar wannan gwamnatin mai ci da suna wai mai kayan gwari, saboda lalacewa ta zamani da muke ciki. Kantoba shi zai gaya wa gwamna mai ci wannan kalamai. Haba.
Amma me ya aiba a wannan tayi da aka yi masa watakil daga waje din?
Alhaji, ko za mu shiga sai mu shiga ta hannun wannan mutumin kirikiri fa har yanzu jihar Kano ba za su manta abin da ya ba. A aljihunsa niki niki, aljihun dama wanda ya kamata a ce tunda wannan muna zargin gurɓataccen abu ne ya sa a hannun hagu, amma a aljihun dama muka ga mutumin nan yana sunkuma abubuwa niki niki, kuma yanzu sai ya zo ya ce wai ku taho waje na, bayan mun san cewar wancan abu muna zargin cewar ba abu ne ba mai dai, kuma sai mu zo mu bi shi. Ai ba zai yiwu ba Alhaji. Ko za mu shiga wannan jam'iyyar a APC a facalcala, ba za mu shiga ta hannun kantoman jam'iyya ba, za mu shiga ne ta hannun halastaccen shugaban jam'iyya wanda ake so za a zaɓa, wato Yahaya Bello Mai Kogi. Idan ma za mu shiga APC kenan, amma ba a yanzu ba. Mu shiga hannun yanzu, mu ce hannun wa muka shiga? Ta yaya? Ta yaya har wannan mutumin Ibrahim Soja Kantin Kwari zai ce wai ba za su ba su mu da ma ai ba mu kira su ba. Ibrahim Soja, mu da ma ba mu kira ku ku zo wai jam'iyyar mu ko kuma mu zo taku ba. Kowa ya zaman sa a inda yake, kowa babu buƙatar kowa ya zo. Sannan kuma yana kira ga 'yan majalisunmu na tarayya, na zo kaure ku da ku koyi da ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Dala, ta Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, bisa kaɓakin alkhairi da yake yi a ƙaramar hukumar nan tasa, duba da lokacin da ya shiga a majalisa yanzu muna wata na 8 ko na 9, amma ka dubi irin ayyukan alkhairin da yake a ƙaramar hukumar Dala, wanda kowa ya sani, kowa ya sani sai kawai sani. Shi yasa nake kira a gare ku cewa ku yi koyi da mai girma a Honorable Aliyu Sani Madakin Gini. Sannan kuma yana amfani da wannan dama domin na haska mai girma gwamna cewa allura da gadar zare. Na ga wasu ahalin APC sun fara raɓo mu, wai shi ana ce mai, ko kuma in ce ƙararren ciyaman mai tenuwa ɗaya. Na gansu sun fara raɓo mu, mai girma gwamna, bayan mutanen da aka gama tenuwa da su yanzu sun zo, wasu muna zargin mun tsince su a cikin mukaman SA, wasu kuma an yi musu SR, wasu ma muna tunanin akwai wasu mukamai da aka yi musu manya. Duk da hakan bai ishe su ba, sai yanzu sun shigo sun fara raɓo mu, sai da muka ci gwamnati sannan za su zo su ce wai yanzu ajiye wata tafiya ta a fataltala su shigo jam'iyyar NNPP. Mu ba mu yadda da wannan shan kan ba, dama ina faɗa.
To amma ko zargin da ake dama ba kwa yafiya kenan ta tabbata.
Ba magana ba ma yafiya ba ne fa Alhaji. Idan bai gamsu da jam'iyyar sa ba, me yasa ya bari suka shekara 8? Me yasa bai dawo ba a shekara 4? Me yasa bai fita ya kalubalance ta ba? Ka taba ji ya kalubalance ta? To don haka mu ba za mu gamsu da wannan abun ba. Sai mutum ya gama ciyaman ɗinsa su je su gaba to mun post. Wallahi wallahi duk wanda zai zo Kwankwasiya ko NNPP yanzu da zumma ya zo da wata kujerarsa, to ku sani mai girma gwamna, ka duba sosai da idanuwanka na basira.
A yi a hankali da gadar zare. Mutanen nan muna zargin har da su muka sha wahala a kotu, sai da muka yi wata 8 bayan muna da gwamnati, amma ba kwanciyar hankali. In mun wuce ma dan kira ake mana. Amma yanzu fa kuma sai yanzu sai a ce wai muna ganin wani ya fara zuwa. Wallahi mai girma gwamna, kan lura sosai da gadar zare, mutanen nan ba mu ba mu yadda da su ba.
Amma a ce kogi baya kin, wato yana kin daɗi kenan.
Kogi baya kin daɗi, amma a haka muka ci zaɓen mu. Mu fa dama Allah ne yake son mu, al'ummar jihar Kano ne yake son mu, ba wasu tsirarun mutane ba. Na gaya maka mutanen cewa suka fa suna da wane, suna da wane, suna da wane. Mu kuma da muka tashi mai kankat sai muka ce muna da Allah subhanahu wataala, sai kuma Allah ya biya mana bukatunmu. Kaka ba batun misali, me yasa wai ba su dawo ba Alhaji?
Tun a wancan karan fa da ake ta sato kasa kazi, ana zargin fa cewar wata sulhu akai ko wani sulhu akai wanda ake ganin cewar daga baya kuma ana ta ma kiraye kiraye domin a zo a haɗe ɗin. Nasarar ta tabbata ne sakamakon wannan sulhu?
A'a, ba wani sulhu, ba wanda muka yi sulhu da shi. Gaskiya ce ta yi halinta Alhaji. Mutanen Kano suka fito suka yi zaɓe, duk wanda ya zaɓe ya koma ya ce Allah ya tabbatar masa da alkhairi. Al'ummar jihar Kano suka ci gaba da addu'a, Allah ya zo ya ba su balaraban gwamna, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai a zo a ce wani sulhu? Babu wani sulhu Alhaji. Gaskiya ce ta halinta, kotu ta zo ta tabbatar da nasara. Don haka ba wani wanda zai zo, dama na sha faɗa, ba wani wanda zai zo bai sha wahala ba ya zo ya kwankwaɗi romo. Alhaji, ba haka ake yi ba, ba a je yaƙi da kai ba sai ka zo yanzu mu raba ganima da kai saboda muna jin tsoron ka ko?
To Shi idan muka koma ga mazaɓar taka, shi wancan ɗan majalisa da ka zo kana ganin cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, amma mun ga wasu suna masa hayaƙi fide na kogo, ganin cewar kamar bai taɓuka abin a zo a gani ba daga komawarsa.
akan wani dalili? Eh, ai siyasa ce ai. Ba ka rasa 'yan kunji kunji, ba ka rasa duk abin da za ka yi Alhaji. In ana son ka da laifi ko zo ka faɗa sai a ce a hawa Alhaji, ai wane ya tada ƙura, duk abin da kai. Alhaji, siyasa ce, ba za ka ce ba haka ba, amma abu ina mai tabbatar maka cewa al'ummar da sun gamsu da mutumin nan, ya faje yayi suka ƙara tura shi domin sun tabbatar da cewar jagora ne na fita kunya. Wannan ruwa Aliyu Sani ma da kin gani mutum ne na mutane, jagora ne na fita kunya, yayi abin da dole ne a yabe shi Alhaji. Har a yanzu a majalisa na gaya maka kaf ɗan majalisun Kano babu irinsa. Ga motion Alhaji, ga jika yan jam'iyya Alhaji, ga jika talaka, ga yi wa talakawa aiki a ƙasa Alhaji. Akwai magana ake ai ta Aliyu Sani ma da kin gani Alhaji, ba kowa ba.